Safiya ta Talata, safiyar da muke karanta littafinmu na Hallul Masail fi Mukhtasar al-Akhdari bid-Dala'il. Muna wannan karatu a wannan masallaci da ke anguwar Jeka da Fari a garin Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Shehu Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ji malam da jikan magabata nesa da kusa, Allah ya kai rahama kabarinsu ya sa sun huta. Muna addu'a ga jagoran wannan aiki a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir, masu taimaka masa majalisa ta malamai gudanarwa agaji, masu taimakawa a kwamitoci daban-daban, masu wannan aiki da ilimi, masu yi da dukiyarsu, masu yi da ilimin da Allah ya ba su, masu aiki da shawarwari na ƙwarai. Muna addu'a Allah ya karɓi aikinmu baki ɗaya, ya fi mana kurakuranmu. Yau cikin ikon Allah muna 22 ga watan Zulqa'ada 1446 bayan hijira, daidai da 20 ga watan 5 2025, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu cikin wannan littafi da muka ambata, kuma mun kai ga inda muka karanta wasu dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala da ya wajabtawa dukkan mutum mahankalci wanda shari'a ta hau kansa, namiji ne ko mace, inda yake cewa wa yajibu alaihi hifzu jami'i jawarihi mastata'a, kiyaye dukkan gabobinsa sun wajaba a gare shi gwargwadon ikonsa. Wa an yuhibba lillahi wa yubghida lah, yayi soyayya don Allah, yayi kiyayya don Allah. Mun yi bayanin nan. Wa yarda lah wa yaghdaba lah, yayi yarda don Allah, yayi kiyayya da rashin yarda don Allah. Wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, kuma ya zama mai wa'azi. Menene wa'azi? Umarni da yin aiki kyakkyawa da hani daga aikata mummuna shine wa'azi. Kenan kowa mai wa'azi ne kamar yadda muka yi bayani, amma akwai mataki-mataki. Allah ya ba mu iko. Wannan nafsi na Akhdari muka karanta, kuma muka karanta sharhin da malam ya yi. Ina ga kamar mun karance duka.
Akwai وقد قال جل جلاله ولتكن منكم أمة.
To, wa qad qala jalla jalalu, haƙiƙa wanda ɗaukakarsa ta girmama, wa taqaddasat asma'uhu, kuma sunayensa suka tsarkaka, ya ce: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. سورة آل عمران آية 104. Dalili na hujjan yin wa'azi akan dukkan mahankalci da shari'a ta hau kansa, Allah ne ya ce: waltakun minkum ummatun. Umarni ne Allah yake bayarwa, wata al'umma ta kasance a cikin ku, kenan ba dukan ku ba, amma dukan ku kowa zai iya yin wa'azi gwargwadon ikonsa, amma ya zama wato professional A ɓangaren wa'azi to kowa ya san matsayinsa. Ina fata an gane. Domin Allah ya kasa rayuwa kashi-kashi. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillahi wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. An raba aikin kowa da nasa, amma kowa kuma ya san a cikin umarnin Allah yake aiki, idan hani ne da hanin Allah yake hannuwa. Wannan al'umma ya da'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi. Alkhairu al-islam, suna kira zuwa ga musulunci. Wa ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da abin da shari'a ta yarda da shi. Wa yanhauna 'anil munkar, suna hana abin ki. Munkari duk abin da Allah baya so, manzonsa sallallahu alaihi wasallam baya so, munkar. Allah ya ce wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗannan mutane su ne masu samun babban rabo duniya da lahira. Allah ya ba mu babban rabo duniya da lahira. Wa qala aidan: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Suratu Ali Imran aya ta 110. Allah maɗaukaki ya ce kuntum khaira ummatin, ku ne mafi alkhairin al'umma. Annabinmu shi ne mafi alkhairin annabawa, kenan al'ummarsa kuma ita ce mafi alkhairin al'umma. Idan aka ce wannan jagora shine mai alkhairi, ya kamata kuma ka yi wa al'ummarsa kyakkyawan alkhairi irin nasa. Wancan mai gida mai gida ne mai alkhairi, ya kamata a yi wa mutan gidan zamanin haka, ko ba haka ba? Saboda haka annabinmu shine annabi mafi alkhairi, to al'ummarsa kuma ita ma haka. Ina fata muna tare. Allah subhanahu wata'ala ya ce aka fitar da ita daga cikin al'ummar suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hana mummuna. Allah ya ce waɗannan mutane suna yin imani da Allah subhanahu wata'ala. Imani shine farko, don in ba imanin to ai ba za a samu tsayuwa ai aiki da umarnin Allah ba, sai da imani. Duk da an ambaci imani a ƙarshe, wa tu'minuna billah, amma wannan tartibul zikiri ne ba tartibul amal ba. Ana kawai ba ne tartibul zikiri. A ambato an fara ambaton ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, haka ne a ambato. Amma a aiki wa tu'minuna billahi shine farko, sannan ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Muna tare? Wa qala alayhi salatu wassalam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa. Rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a hannun wa? Rayuwar mu a hannun wa? Kaga ba a hannun boka ba, ba a hannun maye ba da ake karya, ba a hannun kowa ba, a hannun Allah. Na rantse da wanda rayuwata take hannunsa, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar. Tabbas ku fai kira, ku yi umarni Da kyakkyawan aiki, ku hana aiki mummuna, au ko kuma la yushikanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban minhu. Idan kuma kuka ki, in kuka ki wa'azi, ya kusa Allah ya aiko muku da azaba daga gare shi. In dai ba za ku yi wa'azi ba, to azaba za ta zo. Idan ta zo kuma, da na kirki da wanda ba na kirki ba, za ta haɗa gaba ɗaya. In an je lahira a rarrabe. A duniya shi yasa ake cewa in ka ga mai mummunan aiki, ka hana shi ta hanyar wa'azi, ta hanyar mai iya kama hannunsa, mai iko. Wannan shine abu wanda kowa zai yi in yana da damar yi. Domin idan ka bar shi kace ina ruwana tun da ba ni ba ne, ya ta yin iskancinsa mana, ina ruwana tun da ba ɗan gidanmu ba ne, ina ruwana tun da ba ɗana ba ne, misali ko don ai mutum zai iya faɗa haka, sai to wallahi da ruwanka, ruwan naka sai ta ɓaci tukun za ka gane kuran. Domin idan ka bar shi ya ci gaba da mugun aiki, masu mugun aiki suka yi yawa, irinsa irinsa suka yi yawa, to idan abu ya taso gaba ɗaya aka fusata Allah, in ana fusata Allah, falamma asafunan taqamna minhum, yayin da suka fusata mun ji Allah, Allah yana fushi. Yayin da suka fasata mu, intaqamna minhum, sai muka rama, in ji Allah. Ramuwa shine intiqam, sai muka rama. To kana fusata Allah, in aka fusata shi kuwa, idan bala'in ya zo, ba ka ce ba ruwanka ba tunda ba dan gidan kuwa ne, to musibar da za ta zo hada kai a ciki, hada gidan naku a ciki. In an je lahira a rarrabe can, a kowa a kai gidansa. Amma a duniya ba za a ce ai banda su wani, banda su wani ba. Wal taku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron fitina, ta da fitina ba kyau in ta zo. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba ta samun wanda suka yi zaluncin su kadai, har da wanda bai yi ba, sai an je lahira ake rarrabewa. Wa alamu anna Allah shadidul iqab, kuma ku sani Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya saba da wanda ya bari aka saba. To idan ba za ka iya hanawa da hannu ba, ai mun yi bayani, kai wa'azi ko? To wa'azin kowa yana da iko ai, sai dai su kansu kalmomin wa'azin kowa da irin nagarinsu, kowa da irin girmansa, kowa da irin matsayinsa. Wani lokaci a Shehu Ismail Idris rahimahullah yana da rai, ya je ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, sai aka kama shi. Kama shi aka yi shi, kun san da shekarun farko-farkon Izala, mutane da yawa sun sha ɗauri. Aka kama shi, aka zo aka faɗa Shehu Ismail Idris a Jos, malam an kama wani fa. A ina aka faɗa masa? Ya ce to, sai ya yi magana, sai aka sake shi. Sai Shehu Ismail Idris ya ce ya zo, ina neman sa. Ya zo, kai ya aka yi aka kama ka? Wacce ɓanɓarmar ka yi? Ya ce fa malam, fa abin da na faɗa sai irin abin da kake faɗa. Wai irin nawa ka faɗa? Ce wai ai matsayinka bai kai irin wannan ba tukun. Shi Shehu Ismail Idris ɗin sau dubu ɗari nawa ya faɗi wannan ɗin. Amma ba ce an kama shi don wannan ba. Kamu na baya can da aka yi masa wani abu ne daban. Muna tare? Saboda haka ba kowa zai faɗi komai ba. Ba kowa zai faɗi komai ba. Kowa da matsayinsa, amma dai ka faɗa. Mataki mataki. Wani wa'azinsa duk duniya ta haɗu a Arfa zai wa'azi. Malaman namun sun je ko ina wa'azi suke yi, a Arafa, a Muzdalifa, a Mina, duk wa'azi ake yi. Duniya ga ta nan, kowa na ji, a ɗauka a kasa da kai wa kowa, a yi da harsunan duniya daban-daban. Wani ɗan gari kaza ne, kai mana na garinku, kuma a dawo lafiya. To kai in ba a gidanku ba, wa'azin naka ba zai tasiri ba sai a gidanku, iya gidanku kawai, wani kuma a unguwarku, wani kuma a garinku, wani a jiharku, wani a ƙasarku. Ba mataki-mataki ba ne? Kuma ilimin ma mataki-mataki ne. Ehe, akwai ɗan primary, akwai ɗan secondary, akwai ɗan college, akwai ɗan jami'a. Ko ba haka wani jami'a ma ga tana hawa hawa, digiri na ɗaya, na biyu, na kaza. Wannan ina nufin wato yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi mutane kenan. Kuma fahimtar kanta, za ga ɗalibai a aji ɗaya, amma wani malamin wani ne, kuma duk malamin su yake koya musu. Da za a zauna a yi ɗaya da ɗaya a cikin malaman nasa ma sai an dage, amma ya zauna ana koya masa don yana son ƙaruwa a wani fannin da yake so. Ina fata ana fahimta. Sau da yawa ɗalibai na jami'a, kai ko sakandare, idan da malami ya yi darasi sai su ce to a tsaya a maimaita, a tsaya a maimaita. Wani in yana jawabi ya fi malamin jawabi, amma da yake wancan ɗin shine malami, an masa biyayya, an saurare shi, kuma an karu. Ko ba haka wani da duk wanda ya karatu ya sani, amma wanda bai yi ba bai sani ba. Shi yasa nake faɗa yanzu. Allah subhanahu wata'ala ya ce ko dai ku yi wa'azi ko kuma Allah ya yi muku azaba. Thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Idan azabarsa ta zo sai ku yi ta addu'a, ba zai amsa ba. Dai kuka ki wa'azi sai ku yi ta addu'a, ya Allah yi mana kaza, ya Allah yi mana kaza, fala yustajabu lakum, ba za a amsa muku ba. Dama daga cikin dalilan amsa addu'a akwai biyayya ga Allah. Kana so Allah ya amsa addu'arka? Kana so in ka kira shi ya amsa? Eh, to kai ma amsa kiransa. Ko haka kawai ya kira ka kaki, kai kuma ka kira shi ya amsa? Ya ce thumma tad'unahu fala yustajabu lakum, sannan sai ku yi ta kiransa ba za a amsa muku ba. Saboda haka wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama labari na, kusa nake ko nesa? Inni qarib, kace ni kusa nake. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira in yi kira ni, ina amsa kiran mai kira in yi kira ni. Kaga Allah yana kusa ko? Inni qarib wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya fi kusa da ɗan adam fiye da jijiyar wuyansa. Jijiyar wuyanka a kusa da kai take ko nesa? To Allah ya fi ita kusa da kai. Wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Ujibu da'wata da'i idza da'an. Ina amsa kiran mai kira in ya kira ni, in ji Allah.
Falyastajibu li, to ni ma su amsa kira in suna son amsa nasu. Wal yu'minu bi, su yi imani da ni. Wannan ma tartibu zikri la tartibu al'amal. Falyastajibu li wal yu'minu bi, wal yu'minu bi shine farko. La'allahum yarshudun, tabbas a shirye da su in sun bi wannan. Allah shirye da mu. وقال النبي صلى الله عليه وسلم يتي: من رأى منكم منكرا, wanda ya ga mummunan aiki ana yi, falyughayyirhu bi yadihi, ya jirkita yi da hannunsa, ya hana. Wannan mai iya hanawa da hannu sai mai dogon hannu, mai ƙaƙƙarfan hannu. Haka ne kuma haka ba? Wane ne mai dogon hannu, mai ƙaƙƙarfan hannu? A Hausa in aka ce wani akwai dogon hannu, me ake nufi? Na? Haka ne, mai dogon hannu a kinayar Hausa, wane ya cika dogon hannu, to ɓarawo kenan. A Larabci in aka ce mutum mai dogon hannu, to mai yawan miƙawa kenan, mai yawan bayarwa. Akwai bambanci ko babu? To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda yake da iko ya jirkita abin da hannunsa, wanda Allah ya ba shi dama, mai mulki. Na sha kawo misalin nan, gidajen gala na lalata 'ya'ya da aka bubuɗe, aka bubuɗe don samun kuɗi. Wa'azi mun yi sau dubu nawa akan a daina, aka ƙi. Ina tunawa wata ran mun je Kurɓa fa, Kurɓa aka je aka kafa musu irin wannan abin. Sai su bi gefe, gefe, gefe. Na ce na yi wa'azi, na yi wa'azi. Da dare muka tafi akan waɗannan gidajen lalata 'ya'yan mutane ɗin don wasu su samu kuɗi. Shiru! Kaman ban yi ba, kaman ba a yi ba. Kowane malami ya yi. Amma lokaci guda da gwamna ya ce zan rurrusa gidajen. Ya rurrusa ko bai rurrusa ba? To wani ya zo ya sake buɗe sabo. Haka ashe, falyughayyirhu biyadihi. To in ni ne, shekaru ko mu shekara nawa za mu yi muna yi? Za ka iya rusa gidan wani? To kun ga bambanci ko? Akwai mai iko da hannu, akwai mai iko da baki. A wani garin an samu garin miyagu, wanda bakin masu yan hana shi. Ya ce to ya ƙi a zuciyarsa. Fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Da har abu ya kai ga da bakin ma ba za a iya faɗa ba, da harshen a ƙi, a zucin ma ba za a iya ba, ko kuma shi kawai za a ƙi, to imani ya zama mafi rauni. Adhaf. Wannan shine mafi raunin imani. Abu ya zamanto kana ji kana gani ana ɓarna, ba za ka iya faɗa ba, don in ka faɗa cibi zai zama ƙari. To shikenan sai ka ƙi a zuciyarka, to imani kuma ya yi rauni. Allah raba mu da raunin imani. Allah ba mu ikon faɗar abin da muka ga ba kyau don a daina. Allah ya ba mu ikon faɗan abin da muka ga yana da kyau don a aikata. Rawahu Muslim wa Tirmidhi. Imam Muslim da Imam Tirmidhi sun ruwaito wannan hadisi. Wannan bayani na mai littafin nan, wato a Sheikh Al-Akhdari, shi ya kawo nassin. A Sheikh Sa'id Al-Mari ya Kawo wannan bayani da ayoyi da hadisai. To jama'a, inda ake samun akhadarin babu wannan sharhin, sai dai wai jima alaihi hifzu jami'i jawarihi mastata'a wa an yuhibba lillahi wa yabghidha lah wa yarda lah wa yaghdaba lah wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Idan kaga wannan kawai, waɗannan bayanai an ce Allah ya ce kaza, amma ba bayani ne na ayoyin Allah ba. To idan mutum ya kasa ganewa sai ya ce ahalarin sunansa Kala Kato. Wai ba Allah ne faɗa ba. Eh, ba a ce Allah ya ce kaza ba, amma duk maganganun umarnin Allah ne da umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko hannunsu. Saboda haka akwai 'yan tatsi ne da suka sanya ƙasa cikin damuwa a wurare daban-daban a Najeriya. To ba Najeriya aka fara yi ba. Dalilin wannan littafi ma 'yan tatsinan ne a Mali aka yi wannan littafi saboda su fahimci cewa bayanan malaman nan fa'ari suke fasara. To yanzu ma akwai 'yan tatsine sabi su da yake wanda suka yi musu training ɗinsu daban da na waɗancan, su wayayyu ne. Kasan ɗan tatsinan da zai ce wanda ya kwana da kuɗi kafiri ne a jihunsa, wanda ya hau keke kafiri ne, keke ba, amma shi zai hau jaki, zai hau mota, hauka. To da yanzu training ɗin da aka yi musu, training ɗin su ɓadda mutane, ba sa faɗan irin wannan. Kuma abubuwan da suke faɗa an riga su faɗan irinsu, ba su ne farko ba a tatsini wallahi. Yahudawa da Nasarawa mustashriqun, su waye mustashriqun? Su ne masu karanta musulunci ba don su yi aiki da shi ba, masu karanta musulunci don su kawo masa cikas. Su ne magabasta, Orientalism, wanda suke karanta ilimin gabacin duniya, shine musulunci, amma ba don su yi ba, su kawo shubha ga musulmi su ruɗa su. Yanzu baka ga kyawa suna goyon bayan 'yan tafi na zamanin nan ba? To haka suke so dama. Saboda haka ai hattara, ai hattara da ƙin littattafan fiƙihun musulunci, ai hattara da ƙin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa Qur'anin ba annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi ya mai da shi a rubuce a lokaci da ake saukar da shi ba. Bayan sa ne, bayan sa Abubakar ya yi radiyallahu anhu, bayan Abubakar Uthman ibn Affan radiyallahu anhu ya kakkasa Qur'ani, ya sa aka rubuta shi gari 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 gari, aka kai don ya haɗa kan musulmai. Don me? Don an samu matsalar riwaya ta Ƙur'ani, wasu suna ga wasu suna kurakurai, wasu kuma suna ga suna yi daidai. To a bari a yi aiki, aka yi copies aka rarraba a duniyar musulunci, haka aka yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi ya yi ba, Abubakar ya fara, Usman ya zo ya yi. To aina Qur'ani ya faɗi haka? Bai faɗa ba Qur'ani. Saboda haka muna fata Allah taimake mu. Insha Allah ta'ala darasi na gaba za mu ci gaba da karanta haramcin ƙarya da raɗa da annamimanci da girman kai da ji da kai da riya da sum'a da hasada Da keta da ganin kafi kowa da kuma kibce da yaface da wasanni da izgili, waɗannan dukkan su Ƙur'ani ya ambace su. Amma malam bai zo ya ce Allah ya ce kaza, shi asalin mai hadarin mai sharhi ne yake zakulo ayoyin. To haka shari'a take, haka fiqhun musulunci yake. Allah ce mu ke mu.
Amin malam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna, Allah ya ƙara ma lafiya. Jama'a, mu yi ƙoƙari abubuwan nan da ake karantar da mu, mu ci sa su cikin aiki. Amfanin ilimi aiki da shi, kuma a yi don Allah. Muna fata Allah ya karɓa mana kyawun ayyukan mu, kurakurai Allah ya gafarta mana.
Marasa lafiya daban-daban.
To, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka Allah gafartawa waɗanda suka rigaye mu, musamman shugaban gudanarwa na Jeka da Kudu, Malam Haruna, shekara 22 yana fama da jinya, amma Allah madaukakin sarki ya karɓe shi a wannan mako da ya muke ciki. Muna fata Allah ya gafarta masa. Marasa lafiyar mu na asibitoci, na gidaje, musamman Darakto Janar, Allah ka bashi lafiya. Waɗanda aka ambata da waɗanda ba ambata ba ma, ya Allah madaukakin sarki ka san su, Allah ka ba su lafiya. Matafiyan ma Allah ka dawo da su lafiya. Suke da niyyar tafiyan, Allah ka sa a je lafiya, dawo lafiya. Damuna da ta fara faɗo, Allah ka sanya mata albarka. Allah ka sa ka ba mu kuma lafiya, wato da ikon da za mu nomi abin da